Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kallon mijinta ta cikin kuka, wannan shi ne karo na 18 zuwan shi rigar Alu. Babu iyayenta, babu Sama'ila Wudadabe da ƙanwar shi. Momi, ki yi haƙuri mana, sai kuka kike. Idan shi wancan baki gan shi ba, ba ga mu ba. Ki yi haƙuri mana, kullum muka zo sai jininki ya hau. Benazir, ba ki da hankali ne? Kin san yadda take ji? Sai na saɓa miki mara jin magana, in ji Dr. Khalid wanda yanzu yake matsayin ministan lafiya. Dad, gaskiya ka faɗa. Gaskiya na faɗa mata ai, idan da tana son shi ba za ta tafi ta bar shi ba. Dad, ban san meye ba, but wallahi ba zan taɓa barin yaro na a wani gurin ba. Ko da ku kuka haife ni, ba zan bar muku baby na ba. Hakan sai ka ce babu zuciya a ƙirjinki? Keep quiet. Ɗauke ni ranar aure na. Ɗauke ni ranar aure na. Ta yi shiru, wani irin kuka ne ya kuma ƙwace mata. Tana kallon yaranta guda biyu da kafin Allah ya bata su, sai da ta sha mugun wahala. Benazir da Yumna. He raped me, sannan ya kashe min mijina. Ta ya zan ɗauki wannan gagarumin lamari da wasa? Ya raba ni da dangina, sannan ya tafi da ni wata duniya inda ya ta azabtar da ni idan zai kwanta da ni. Ta yaya kike tunanin zan yafe mishi? Shekaru 20 baya. Cikin sauri da ƙarfin hali suka isa Paris. Tun a cikin jirgi zazzaɓi mai zafi ya rufe Abu, musamman ƙirjinta da suka cika har suna zuba ta rigarta. Tun a jirgin yake bata kulawa har suka isa babban birnin Faransa. Tunda suka bar airport ɗin, masauki suka nufa tare da taimaka mata ta yi wanka. Tun a ban ɗakin yake bibiyarta da buƙatar shi, bata kula shi ba har suka dawo ɗakin. A nan dai zancen ya sauya salo, a ruwan sanyi Khalid ya riƙe matar shi. Tun tana yawaita damuwar rashin abin da ta bari har ta daina, sai dai idan baya nan za ta yi ta kuka. A hankali kwanakin suka wuce, satuka suka kawo kai. Kafin ka ce me har wata ta shigo, sai da suka share wata 5 kafin ta samu sauƙin rashin yaronta. Wani tausayi tana samun cikin, daga ranar da ta buɗe baki ta ce tana da ciki zai lalace. Sai da suka yi shekaru 3 cif kafin ta samu cikin Benazir. Ɓoye maganar cikinta har sai da ya shiga wata 5 kafin ta iya gaya wa mutane cewa ciki ne da ita. Dama shi kam Khalid ya san da hakan. Bayan ta haifi Benazir ta kuma ɗaukar shekara 10 kafin ta haifi Yumna. Daga kanta ne aka ce haihuwa ya tsaya, saboda mahaifar tana da matsala. Daidai gwargwado Khalid yana da rufin asiri, kuma ga aikin da yake, ga kuma wanda aka ɗauke shi wasu asibitocin aiki. Alhamdulillah za a ce, domin rayuwar ta kai musu, sai dai duk da haka ya tsaya wa matar shi ta yi karatu mai zurfi. A wannan shekarun da suka yi sai da ta haɗe digiri 3 kuma a fannin lafiya, don shi ya zaɓo mata. Wani aikin ci gaba da ƙasar Faransa ta yi wa ƙasashen da suke ƙarƙashin tsarin harshenta ya sa Dr. Khalid haɗuwa da Prince Minister, wanda ya ji daɗin ganin Dr. Khalid har yake ganin idan da zai kawo shi ƙasarsu za a ci gaba ta kiwon lafiya. Shi ne bayan Dr. Khalid ya gama ABU ya gama abin da yake yi, shi kuma ya saka aka bincika mishi waye Khalid a can da irin aikin shi, domin ba zai ɗauki matsayi ya bashi ba tare da ya san status ɗin shi ba. Wannan abin da ya yi ya kuma ƙara mishi darajar Khalid a idanun shi, domin da ƙyar aka bashi. Saboda suna turawa Faransa ba su so rabuwa da Khalid ba. Khalid ya fara zuwa duba komi, sannan ya gyara gidan shi da yake Maradi kafin ya koma can. Yana dawowa ya fara aikin shi a Nijar. Watan shi 4 da dawowa ita ma ta dawo bayan ta bar yaran da nani saboda yanayin karatun Benazir. A shekarar za ta fara jami'a. Suna dawowa ya nema mata Maryam Abacha University. Kasancewar jami'ar ta private ce ba ta gwamnati ba ce ya sa ya nema mata. Duk da haka bai hana Zainab bin gari-gari neman danginta da na Sama'ila ba. Sai jaririnta da bata san meye ta haifa ba. Ko da suke Faransa idan abin ya motsa mata har suma take. Ta yi kwana da kwanaki tana koma.
Shi yasa shi ma Dr. Khalid bai taɓa kawowa zai raba ta da soyayyar abin da ta haifa ba. Don ko lokacin da mahaifiyar shi ta rasu da suka zo, sai da ta yi bin dazuzzukan da Fulani suke tana neman danginta da Sama'ila. Har ta isa Mali, babu su babu labarinsu. An dawo labari. Yadda take kuka ya ɗaga musu hankali, tana kallon Benazir take tura baki. "Mommy, da shi abin da kika haifa da mu, wa kika fi so?" Ta tambayi uwar tana kallon ta. "Shi," Khalid ya ba ta amsa. Dan ya san abin da Zainab za ta zaɓa kenan. Kwantar da kai Zainab ta yana jin hawaye yana zubar mata. Yumna da tunda aka fara abin bata ce komai ba. Miƙewa ta yi ta zo gurin uwarta ta kwanta a jikinta. "Ki yi haƙuri, Mommy." Ta faɗa kanta a kafaɗar Umar abin tausayi. Ta faɗa kafaɗarta a kan uwar abin tausayi. Haka suka isa Maradi bayan Zainab ta shiga ɗakinta. Zama ta yi ta yi ta kuka idan ta tuna laifinta na baya. Tafiyar da ta yi ta bar baya da ƙura yakan sa ta tsanar kanta da kanta. Ji take yi ba ta yi deserving zama uwa ba domin ta gaza tausayin abin da ta haifa. Can Niyami ana ta shirya ranar samun 'yancin kai. Duk mai ruwa da tsaki yana kan wannan shirin, kowa yana kan shiri musamman Prime Minister. Sai ɓangaren Mohan wanda yake cikin damuwa sosai, amma ya sa ɗan Ba'are ya shirya musu masu shirin. Gidan Hamad Dogo. Murmushi Hajiya Karima ta yi sannan ta kalli 'yar ƙaramar 'yarta. "Saura wata 2 da wani abu a yi baikonku. Don haka zan shirya wa Yaya Latifa wancan maganin da aka kai mata, ita da kanta za ta ciyar da ɗanta maganin da zai rabu da ita. Nan da kwanaki ƙalilan zai zo ya haukace a nan yana neman ki, don haka ki nutsu." Yadda take shirya makircin ba za ka taɓa kawowa za ta aikata ba, amma idan kai dubi da halin ɗan adam sai ka yarda zai iya aikata komai akan wanda ya yarda da shi. Ita fa Hajiya Latifa hankalin ɗanta take buƙatar a karkato mata, ba wani abu can ba. Amma baiwar Allahn nan ta gwammace gwara ta raba su da ɗanta. Tun bayan da ya ji abin da uwarshi take son aikatawa jikin shi ya sanyi, da haka ya tsiro daina cin abincin dining table. Sai dai a kai mishi part ɗin shi, idan aka kai mishi zai zubda ya dafa nashi. Da haka ya zuba mata ido, ko da aka kwana 2 suna zaune take ce mishi, "Yaushe za ka je gurin Hanan?" "Ammi, yaushe kike son na je?" Ya tambaye ta, wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ta, don ta tabbatar da ɗanta ya dawo hanya. Ta ce mishi, "Ya batun yarinyar nan da kake so?" Kallon mamaki ya mata kafin shi ma ɗan rainin hankalin ya yatsuna fuska sannan ya ce mata, "Wace yarinyar?" "Hanan dai nake so," ya gaya mata. "To in dai haka ne, to idan ka samu lokaci ka je can ka duba ta. Insha Allahu zan fita zuwa gidan Umma. Zan fita zuwa gidan Umma Nuratu." Taɓe baki ta sannan ta ce mishi, "Ka gaishe ta, za ta ji." Lokacin da ya samu Umma Nuratu da abin da mahaifiyar shi da Hajiya Karima suke mishi, jikinta ya mugun sanyi. "Ka ci gaba da addu'a. Insha Allahu Ubangiji zai tsaya muku. Su kuma Allah ya shirye su. Na san dai wannan ba halin Latifa ba ne, bar ta da son gogayya da manyan mutane. Amma wallahi ba halinta ba ne, kawai ƙaddara ce da son zuciya. Babu komi." Haka ya mata sallama tare da barin gidan tunda ɗan Ba'are baya gari. Kullum zai yi waya da Muna sau uku sau huɗu. Wani lokacin ya ji tana kuka, wani lokacin kuma ta yi ta mishi hira tana gaya mishi yadda take kewar shi. Tausayinta yake ƙara cika zuciyar shi, idan ya nutsu sai ya ga shi yana mata wani irin mahaukacin so ne, yayin da ita soyayyar take mishi irin mai sanyin nan ne. Yadda take son shi ba ta iya nuna mishi a gaban shi, amma shi yakan iya nuna mata a gaban kowa. Sannan ya san Maimunari ba wai ta bar gida ba ne saboda shi, a'a, ta bar gida ne saboda tana son zama mace. Wannan abin ya riƙe shi a kan shi kamar hadda. Tun da Hajiya Latifa ta gaya wa mahaifiyar Hanan komai ya fara kyau, suka shiga jifar Hajiya Latifa kamar me. Sai da suka samu ta dawo ƙarƙashin kulawarsu, sannan hankalinsu ya kwanta. A cikin sati 2 kacal suka gama birkita mata lissafi sai yadda suka yi da ita. Yaranta mata ma ba sa zaman gidan, kasancewar Radiya tana gidan Kausar da zama ita da gidansu sai hutu, domin baƙin cikin abin da Amminsu take ne ya sa ta bar gidan, kuma Allah ya sa mijin Kausar bai da matsala. Ɗan kasuwa ne babba kuma ma'aikacin gwamnati. Naira kan tana Faransa gurin Salman da yake shi ma yana da tashi nashi iyalin kuma ya kama ƙanwar shi ya riƙe. Duk sun watse mata sai Mohan ɗin dai da ta addabi rayuwar shi. Tsakanin Mohan da ƙannen shi akwai kyakkyawar fahimta, sannan sukan haɗu da dandalin Sukan haɗu a dandalin sadarwa ta WhatsApp, a nan ya gabatar musu da Mona tare da gaya musu halin da ake ciki. Dukkaninsu sun yi na'am da ita kuma suka ba shi shawarar ya tsaya da ƙafar shi sai inda ƙarfin shi ya ƙare, sannan ita ma yarinyar kar ya ce zai juya mata baya. Suka yi ta roƙon shi, musamman Kausar da ta ce idan Mona ta zo Niyami ya kawo mata ita. A nan yake kuma sanar musu da abin da Ammansu ta yi mishi na asirin da take mishi. Sun tausaya mishi sosai kafin suka yi ta turo mishi addu'o'i da yadda zai yi su. Da ke sun san halin uwarsu da son nasaba, don haka ba su yi mamaki ba. Musamman da suka ji batun 'yar Hajiya Karime, take suka nuna ba sa goyon bayan shi ya aure ta. Nan ya gaya musu nashi shirin da yake a kan baikon. Abin ya mugun burge su, don haka suka yi alƙawarin zuwa dukkaninsu, da ke lokacin an saka a kan hutu ne. Tun safe ya shirya bai gaya wa kowa ba sai da magaran. Kallon shi ne kafin na ƙasa da kaina. Maimunari, ki gaya min me yasa kika iya ɓoye min wannan lamari? Na zata kin ɗauke ni a matsayin ɗan uwa ne, sai jiya ake nuna min sakamakonki an sauya miki suna daga Almamun Ismail Wudadabe ya koma Maimunari Ismail Umar Wudadabe. Me ne miki da na cancanci wofantarwarki? Ban san komi ba, duk abin da ka ga ya faru ban san komi ba Hamma Mohan. Ban san komi ba, Hamma Mohan ne yake min komi, don Allah ka yi haƙuri. Na juya zan bar ƙofar gidan ya yi maza ya riƙo hannuna, kallon shi ne kafin na cire hannun nawa. Wallahi har yau ina ƙaunar ki. Don Allah ki duba girman ƙaunar da nake miki, ki dawo gare ni. Amma idan kika ce ba kya so na ba zan miki dole ba. Takowa ne gaban shi sannan na kalle shi. Muhammad Mamman Nasir Agali shi ne muradina. Shi ɗin mafarkina ne domin ina ji a jikina gobena yana tare da shi ne. Shi son shi nake, kai kuma shaƙuwa ce mai haɗe da cutarwa. Don Allah ka haƙura da ni ka bari na zauna da abin da nake so. Idan ka dage za ka sa ni jin tsanarka har ƙarshen rayuwata. Mohan nake so. A kan shi na san meye so, a kan shi na san daɗin so. Kai kuma a malamina na ɗauke ka kuma abokin shawarana. Idan ta kama. Daga nesa yake kallon yadda take magana, ran shi ya mugun ɓaci. Har yau har da ya fakin idanunsa na kansu. Bai yi yunƙurin juyawa ba amma ya fito daga motar ya tsaya yana kallon su. Ki yarda da ni, ba zan taɓa zargin ki ba. Ina mugun son ki da ba zan iya juya miki baya ba, amma idan kika ce min na haƙura, wallahi zan haƙura. Kallon shi ne domin ya bani tausayi kawai na ce mishi ka haƙura. Sannan na juya zan koma cikin gidan don na san Mohan yana hanya. Hango shi ne yana ta latsa wayar shi, gabana ne ya faɗi don haka na nufe shi. Haɗiye yawun tsoro na yi, barka da zuwa, ya hanya? Hmm. Ya ce min yana kallon agogon hannun shi, ina jiran ki, ya faɗa min. Haka na shiga cikin gidan na sami Inna na gaya mata zan tafi. Muhammad ya zo ko? Ban isa ya shigo ya gaishe ni ba ne? A'a, zai shigo mana. Na faɗa da sauri. Idan na gaya muku ina cikin gidan nan ne amma sam bana jin daɗin zaman shi. Wallahi Inna ta azabtar da ni ta hanyar da ban zata ba, amma dai da na yi haƙuri ga shi zan tafi samun horona. Miƙewa ne zan fita ta ce min a'a, saurayi ya fi iyayen riƙo. Don haka za ki iya tafiya, a dai tuna da akwai Allah, kar a sake da namiji don iya samun damar shiga jikin mace. Ba iya nan ba, sau ɗaya ake haɗa shimfiɗa da wasu. Magana ya ƙare daga nan dai sai yawu da amai. Murmushi ne mata sannan na ce mata da zan yi wannan yanayin da tuni na yi tun ina amsar sunan mata maza. Amma kuma na gode wa Ubangiji da ya baki ladan riƙe ni da kika yi. Ai kin min gata, kin gama min komai tunda kika iya riƙe ni na tsawon shekaru 20 haka. Na miƙe tare da nufar ɗakina na kwashi duk wani abu mai mahimmanci. Ko haya na kama a Maraɗi na ɗauko Baba Mari ta zauna da ni, amma ba zan kuma dawowa gurin Inna ba. Har zan fita na kuma dawowa ɗakinta, Inna, don Allah me yasa iyayena suka tafi suka bar ni? Wani shegen dariya ta saka tare da nuna ni da yatsa ta ce min idan kika sani haƙa rami za ki yi ko binne kanki. Idan kika san abin da ya faru, wuƙa za ki saka ki datse wuyanki ko jijiyar hannunki. Ga wannan wuƙar ki ajiye saboda amfanin gaba. Ko ki kashe iyayenki ko ki kashe kanki. Wannan wane irin abu ne? Me ta yi miki da zafi?
Idan ni ne ba kya so zan bar ta. Amma da na fahimci ita ce ba kya son ta, ita ce ba kya son ta amsa sunanta na mace, ya sa ni jin duk duniya ba ni da matar da nake so bayan ita. Insha Allahu nan da wata 2 daga fadar shugaban ƙasa zai zo shi da kanshi ya nema min aurenta. Idan ya so ki yi duk abin da ya miki. Ya durƙusa tare da ɗago ni, ina kallon Inna kamar gunki, kaina ne ya sara. Na fara jin jiri, yana rungume da ni haka ya fitar da ni. Bayan ya saka ni a motar shi ya koma ya kwaso min kayana. Sannan ya shiga cikin gidan ya ce mata insha Allahu sai ta zame miki inuwar gajimare, sai ta zame miki alkhairi a rayuwarki. Inna kina raye za ki gani da Mai Manari. Ban san wane irin son zuciya yake ɗawainiya da ke ba, amma tabbas za ki gani. Abin da kika mata sai kin gani a ƙwaryar cin tuwonki. Daga haka ya fita bai kuma bi ta kanta ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.